Na ga wasu 'yan social media waɗanda 'yan kutuku ba mu, waɗanda ni ba su kai ma in tanka su ba, suna jin daɗin harka. To alhamdulillah, mu kan na social media ɗin mu gaba ɗaya ko waɗanda suka kira ni, mutum ya kai mabambantan wurare, kira ni suka ce kar ka tanka su, kar ka kula su, amma dai wannan haddin da ka jefa musu kar ka fasa jefawa. Idan sun isa a kawo bidiyo takwas wanda ya Abdulaziz Yari ya yi magana akan insecurity, ko kuma a kawo takwas wanda shi Abba Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi magana akan insecurity.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A suna yan uwa masu saurare a daidai wannan lokaci, suna na Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun a garin Magamin Diddi. Ina ma yan uwa da abokan arziki na faɗin Najeriya barkanmu da shan ruwa, musamman mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare, ina maka barka da shan ruwa, da kuma mai gida Malam Wadato Madawaki, da mai girma ciyaman na PDP karamar hukumar mulkin Maradun, Honorable Adamu Kantu Gora, da Honorable Maharazu Salisu Gado, member of Maradun 2. A yau na shigo wannan gida ne mai albarka domin yin kira da jan hankali da hannunka mai sanda da abin da aka cewa a hausance. So, kamar yadda muka sani, insha Allah a daidai wannan lokaci ko next month Allah da muna sa ran jam'iyyar PDP za ta zaɓi shugaban jam'iyyar PDP na jiha, wanda kuma mu a dai a dukkanin harsashen mu mun yi harsashen da izinin Allah wanda muka ganin zai kawo ma jam'iyya ci gaba ba kowa bane illa Honorable Kabiru Yahaya Classic daga Talatan Mafara, tsohon House of Representatives, Talatan Mafara da Anka. Wani zai so ya ji me dalili na cewa Kabiru Classic ya wannan kujera da kuma wanda muke masa fatan Allah ya bashi. Na farko, ina son dukkan al'ummar jihar Zamfara su sani mai girma Honorable Kabiru Classic dan jam'iyyar PDP ne, kuma halartaccen dan jam'iyyar PDP wanda ya baiwa jam'iyyar PDP da mai daraja gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya ba su dukkanin wani goyon baya da gudunmuwa, wanda yana son dukkan ɗan jihar Zamfara ya sani Kabiru Classic yana ɗaya daga cikin waɗanda, ko kuma in ce wanda yake riƙe da kujera wanda shi ne kawai wanda bai yi da kamfen ba yadda Matawalle. Classic yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba mai daraja gwamnan Zamfara Dauda Lawal lokacin da yana neman gudunmuwa da neman goyon baya, yana ɗaya daga cikin waɗanda ya ba da goyon baya. Kuma aka zo lokacin da ya zo ba da goyon baya nan, babu wani nema ne ba a yi ba da sheri, tunda aka neme shi da sauƙi ya zo a yi tafiya da hadisi, aka mai barazana da zai rasa kujerarsa, ya ce ya imani ga Allah, in dai har zai rasa kujerarsa ya sani daga Allah ne, in kuma ya ba Allah ya bashi, ya sani Allah ya bashi. Saboda haka shi yana nan PDP dan ba ya fita PDP, ko da PDP ba za ta yi winning election ba 2023, yana PDP.
Ka ce Honorable, ka ce Kabiru Kilasi shine kawai dan majalisar da bai da kamfen ba. Na san akwai Kaura Birnin Magaji, akwai Gusau Tsafe da kuma Maro Bungudu. Dukkanin su na san yan majalisu ne waɗanda ba su yi da kamfen ba, sun tsaya jam'iyyar su ta PDP, sai dai ba su ci zaɓe ba ne.
A'a, wannan ba haka bane, an masa kora da hali ne. Duk wanda mutumin da aka zo yana cikin jam'iyya, misali aka zo aka ce ba da kai za a shiga zaɓe ba, wanda babu wani ɗan majalisa wanda ya fito hili ya faɗi cewa shi ba zai yi da kamfen ba wanda ya wuce Kabiru Kilasi, babu shi. Dukkanin su wasu sun shiga, ana su takara aka yi suka dawo, wasu sun shiga sun koma, dukkanin su wasu ɗinsu duk sun shiga da aka hana su takara. In haka ne, me yasa aka zo aka yi tarban an sasu?
Amma ka gaya man a wani fili aka yi tarban an saka Kabiru Classic? Duk wanda za a tarba, Kabiru Classic da shi aka tarba din. Sai ta ce maka magana, Kabiru Classic yana ɗaya daga cikin mutanen da shi an ba shi takarar gwamna, shi ya saryar da takarar gwamna ga Malam Mani Malam Yuni, a ganin cewa mai buhu Gumi ya shigo tafiyan nan. Shi zo gida ya ce masa, "So ranka daɗe, ni a matsayina na Kabiru Classic kuma an ce yanzu ne takarar gwamna a wannan tafiya, so a matsayinka na ubana a siyasance, na baka takarar mataimakin gwamna, duk wanda ya kamata ka bashi ka bashi." Wannan abin muna da hujja kuma mun sani aka yi shi. Saboda haka muna da yakinin cewa Kabiru Classic ya kai yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce a karrama su a jam'iyyar PDP, wanda mutum ne wanda yana iya haɗa kwaɗayinsa, wanda bai damu da ya je ya yi bambaɗanci ko kuma ya je ya iya ni iya ni ga harkokin da sun ka shahi dukkan jagorancin da ake yi a jam'iyya. So wanda muke tunanin da izinin Allah, idan aka ba Kabiru Classic jagorancin jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP za ta dawo cikin ƙarfinta kuma za ta dawo cikin yadda muka santa a zaɓen da ya gabata.
Kana magana cewa a ba Kabiru Classic shugabanci na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Kabiru Classic ya fito ne a yankin Zamfara ta Yamma, to baka tunanin cewa shi a kujerar ga ta al'umma yankin Zamfara ta Arewa ce, tun da dan Zamfara ta Arewa ne ke shugabancin jam'iyyar kuma Allah mai rasuwa, kana ganin ba can ne za a mai da kujerar ba?
To aka ba muƙaddashi can? Ai wanda aka ba muƙaddashin kowa ya sani dan Zamfara, Zamfara Santarar ce. Zamfara Santarar nan gwamna yake. Zamfara Santarar nan mata wannan yake sakataren gwamnati. Da mutanen da zan lissaho ma Zamfara Santarar, in ka lura ma a siyasance wannan abin da ake yi wannan yankin
magana.
No, na sani Zamfara Santarar, ai shi wanda aka ba muƙaddashi lokacin da wancan Allah masa rasuwa, ai Zamfara Santarar aka ɗauko shi. So mu yanzu haka wallahi muna neman mukaman da ya kamata a ce suna faɗa a ji. Kowa ya sani yankinmu muna da haɗura waɗanda suka shahi a siyasance, kowa ya sani. To in ka lura Bakura Maradun APC kariku, in ka lura Senate gaba, Senate APC take riko. So wannan dai ya kamata a ce a dubi mutanen da suke yankin nan, a musu kujera wadda za su lura da cewa ai idan suka tsaya su ma sun ma dan gidansu kara a siyasance. So wannan shine Kabiru Classic. Kamar yadda na faɗa, Kabiru Classic yana da capacity da za a bashi jagorancin jami'a, domin Kabiru Classic shugaba ne, ya saba shugabanci kuma ya iya tarban al'umma, ya san zahin al'umma, ya san darajar al'umma, ya san mutuncin al'umma. Saboda haka mu a matsayin jam'iyyar PDP na Maradun Local Government, a madadina da dukkanin masu maraman baya, ni mun yanke shawarar cewa Kabiru Classic shi ya dace a baiwa wannan jagorancin jam'iyya da izinin Allah. Wannan shine.
Honorable, kana yi ma wani faɗa na kana nemo mai cewa a bashi ita wannan kujera ta shugabancin jam'iyyar PDP. Na san kai ma kanka waɗansu suna can suna yi ma faɗa na ganin cewa kai ma ka je gurin wasu al'umma. Kafin mu je can ɗin, shi wannan shugabanci da kake nuhin a ba shi Kabiru, wato shi Kabiru Yahaya Classic, shin ita wajen jam'iyya ta ƙasa ta ambaci cewa za ta yi zaɓe ne ko za ta yi za ta naɗa, za ta naɗi ne? A har yasa kai ka ga ya dace ka hito kai wannan kira?
A ko jam'iyya ko ba mu yi ta faɗi cewa za ta yi zaɓe, kamar yadda muka ji an ce za ta yi zaɓe, to ko da ba ta ce za ta yi zaɓe ba, ai mu a madadin mu na 'yan jam'iyyar PDP muna da hurumin da za mu zo mu ba da shawarwari wanda muka ganin idan aka yi shi zai hidda zai mai ake cewa a Hausance. To duk dai abin da zan faɗa, insha Allah an fahimce ni. Idan aka ba Kabiru Kilasi jagorancin jam'iyyar nan, to insha Allah duk abin da ake nema na ci gaba da jam'iyyar nan, Kabiru Kilasi mutum ne wanda ya samu aiki, kuma Kabiru Kilasi mutum ne wanda ya san abin da ya kamata, kuma Kabiru Kilasi mutum ne wanda ya san mutuncin mutane, ya san mutuncin shugabanni ne, ya san mutuncin magoya baya. Na'am.
Akwai dandazon matasa da ƙungiyoyi da na ga kwanakin nan sun hito suna nuna a ka hito ka nemi jagoranci na a majalisar tarayya a ƙananan hukumin Maradun da kuma Bakura. Shin kai ko ka kula da waɗannan matasa?
Alhamdulillah, almahu, kamar yadda ka sani, Kamar yadda ka ga wannan abubuwa, ni kai na text suna shigo ma akan cewa ga buƙata kaza kaza da sauransu. So ina son dai dukkanin 'yan jihar Zamfara da masu mana fatan alkhairi su sani yanzu ba lokaci ba ne na siyasa da ake ciki, amma idan lokaci ya yi wanda muka ga akwai damar da za mu zo mu nemi wannan matsayin, da izinin Allah ba za mu ba al'umma kunya ba, domin duk inda al'umma suka zo suka ce ka yi abu, to suna da yaƙinin insha Allahu za ka masu abin da ya kamata. To in ba haka ba, ba yadda za al'umma su zo su ce kaza kaza. An Allah da wannan abubuwa muna ganin su suna ta faruwa a social media ne da menene, duk wasu suna yi mana ce waɗanda suke da dama da mu su kira mu waya ta waya su ce mana wani ya kamata za ku yi kaza kaza kaza. To duk muna ganin irin wannan abubuwan insha Allah don kuma kenan nan gaba za mu sanar da.
Na san so da yawa sharukan da muke gabatarwa kana kiran ka a matsayin ɗan takarar kansila, to sai gashi kwatsam su al'umma a wannan yanki naka sun fito suna kiran ka da muna na cewa ka hito ka nemi takara ta ɗan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin mulkin Maradun da kuma Bakura da Maradun. To shin kai ka gamsu za ka hito ne koko za ka jira ne sai ka ga da lokaci ba, duk da yake kamar da ka faɗa a lokacin siyasa bai ba?
To alhamdulillah, arma yau kamar yadda ka sani, ni dai a aƙida ta siyasa ta, ina siyasa ne domin al'umma, ba wai ina yin siyasa ba domin neman wani abu ko kuma neman kuɗi. Duk abin da zan yi ina yi ne a madadin neman ma al'umma ta wani maslaha da abin da ya kamata, kuma insha Allah al'ummar mu su karu da shi, da neman ma al'umma hanyoyin da za su amfana su riƙe kansu, su nemi abubuwan da ya kamata a ce su kansu a yi alfahari da su, su zama wani abu. To insha Allah wannan abun, kamar yadda kowa ya sani, a da ina kiran kai na ɗan takarar kansila, sai ga mutane daban-daban wuri daban-daban Bakura Maradun suna kira na wannan abu bai kamata ba, ba haka ya kamace ne ba, ga matsayin da ya kamata in zo in nema da sauransu. So alhamdulillahi muna nan dai muna shawarwari a kamin lokacin da ya kamata a ce an kada gangar siyasa. In Allah ya yarda, ko me kenan, yan uwa masoya ku yi haƙuri, ko me kenan da izinin Allah za mu mayan maku da amsa ba tare da bata lokaci ba idan Allah ya kai mana ranmu da izinin Allah. Wannan shine.
Honorable, akwai wani jigo a jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya wanda ke kare muradin gwamnatin Dr. Dauda Lawal a Gamjin Gusau kamar yadda kake kare ta, kuma sai gashi kwatsam an ji shi yana kare muradin wani jigo a jam'iyyar APC. Kamar koko kun kasa taimakon shi ne kuka ganin a ya koma a wannan ɓangare?
Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ko kuma ce sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na jihohin arewa maso yamma, mai girma sarkin yaƙi, ina baka hankuri a bisa abubuwan da ni na bincike a nawa binciken da na yi, kamar yadda bincike na nuna ai maka laifuka wanda ka zo ka taso tun daga wata jiha, ka taso kana kare muradun gwamnatin jihar Zamfara mai albarka, wanda su waɗanda ya kamata a ce sun karɓi shi sarkin yaƙi su ba su karɓe shi ba. To a daidai wannan lokaci abin da nake son shugabanni su sani da duk wasu masu baiwa gwamnati shawara su sani, sarkin yaƙi mutum ne wanda ya jajirtacce, wanda ya kai a yaba ga abin da yake yi, wanda mutum ne watan da ya kai 4 ko kuma in ce 3 yana Zamfara, babu wani mai ɗaukan nauyinsa, babu wani mai kula da me yake ci me yake sha, a hotel ɗin ma da yake shi yake biya ma kansa. So a gaskiya a nawa ganin sarkin yaƙi a bashi mutum irin wannan a bashi ana yi mai riƙon kai na kashi, wannan abun a fahimta ta kuskure ne, wanda ina kira da babban murya ga shi mai daraja gwamna da dukkanin wasu masu ba da shawara ga mai daraja gwamna da dukkanin kwamishinoni su sani gwamnatin Matawalle gwamnati ce wadda ta amma saboda riƙon kai na kashi da mutanen da ya kamata a riƙe da mutanen da sun kasan sirrin gwamnatin aka yi masu riƙon kai na kashi, Su ne suka samu dama suka fito suka fallasa gwamnatin. So wallahi tallahi Sarkin Yaƙi ya san sirrin gwamnatin Dauda, Sarkin Yaƙi ya san sirrin Zamfara, Sarkin Yaƙi ya san sirrin PDP Zamfara. Saboda haka ina kira da babban murya da shugabanni da kwamishinoni da duk wasu fansa-fansa da kowa ma da wasu daraktoci, ku sani sakin Sarkin Yaƙi ya zama ana taya shi a wata jam'iyya a cikin jihar Zamfara kuma ya zo dan mu a jam'iyyar PDP, wannan abin kunya ne. Idan aka yi wannan, wallahi jam'iyyar PDP ta yi asara. Idan aka yi wannan, jam'iyyar PDP ta tashi zero. Duk abin da Sarkin Yaƙi ya yi ko kuma duk abin da Sarkin Yaƙi ya gani, ku kun sani Sarkin Yaƙi ba kan wallasa ba ce. Abin da ya sa aka ce abin da ya koro kusu wuta, to ya fi wuta zafi. Sarkin Yaƙi kun san daga ina ya fito. Sarkin Yaƙi kowa ya san me tasiri ne. Saboda haka sakin irin Sarkin Yaƙi da irin rashin kula da Sarkin Yaƙi da irin rashin kula da abubuwan da sarkin a gwamnatance jam'iyyar PDP kuma da 'yan jam'iyyar PDP da shugabannin jam'iyyar PDP, wannan kuskure ne. Ina kira da babban murya da a nemi Sarkin Yaƙi a zauna da shi, a yi masa tara na arziki wanda zai yi alfahari da wannan gwamnati tamu, wanda zai yi alfahari da mai daraja gwamna, wanda zai alfahari da duk wani kwamishinoni da muke da su a jihar Zamfara. Waɗanda ni kamar yadda kowa ya sani, ni yana daga cikin mutanen da nake fitowa in faɗi cewa ga illar wane, ga illar su wane, ga illar wane. So shi kamar yadda kowa ya sani a jiha, idan mutum ya zo ya taɓa gwamna, ba gwamna ba ne zai kuɗin da suke makaraban gwamna su ya kamata a ce su zo su kare gwamna. Idan mutum ya zo ya yabi gwamna, to ba gwamna ya kamata a ce su ya yi kira shi ya masa abu ba. Su makaraban gwamnan su ya kama ai daidai ne irin Sarkin Yaƙi a ce bai kamata a ce watannin da ya ba a ce har yanzu ba su haɗu da mai daraja gwamna ba. Eh, wannan kai kanka ko kuma ko in ce dukkanin yan jam'iyyar PDP shugabanni sun sani wannan abu kuskure ne. Irin Sarkin Yaƙi shafe wata 3 a ce har yanzu ba ku haɗa shi da mai daraja gwamna ba, ba ku haɗa shi da deputy gwamna ba, ba ku haɗa shi da sakataren gwamnati ba, wannan abu kuskure ne tsakanin da Allah. Ba a son jam'iyyar mu ta samu rauni to a riƙe Sarkin Yaƙi. Sakin Sarkin Yaƙi a samu matsala da shi ya kuskure ne, domin har yanzu babu wani abin da aka masa na arziki, babu shi. Dan mu ba wai muna yin abu ba ne wai dan jam'iyyar mu ce ko kuma menene ba za mu faɗi gaskiya ba. Duk inda gaskiya take muna san duk wanda baya da gaskiya kuma za mu gaya masa baya da gaskiya, kowane ne. Wannan shi.
Honorable, zai saƙonka da ƙarshe.
To alhamdulillah, sakona na ƙarshe a wannan a lokacin da na yi jefa tahaddi ga da tsohon gwamnan Zamfara Sanata Yari da kuma Abba Ahmad Sani Yariman Bakura, representative Bakura Maradun, na ce idan aka kawo mana clip, na ga wasu 'yan social media waɗanda 'yan kuci ko bamu waɗanda ni ba su kai ma in tanka su ba, suna jin daɗin harka. To alhamdulillah, mu kan na social media ɗin mu gaba ɗaya ko waɗanda suka kira ni, mutum ya kai mabambantan wurare, kira ni suka ce kar ka tanka su, kar ka kula su, amma dai wannan haddin da ka jefa musu kar ka fasa jefawa. Idan sun isa a kawo bidiyo takwas wanda ya Abdulaziz Yari ya yi magana akan insecurity, ko kuma a kawo takwas wanda shi Abba Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi magana akan insecurity. Alhamdulillah, mun san dai wannan babu shi, ko nawa aka aza babu shi, babu shi, babu shi. Wannan shi ne. So ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu ƙara addu'o'i na neman zaman lafiya da neman ci gaba ga jihar mu, da Allah shi taimaki mai daraja gwamnan Zamfara da Dauda Lawal Dare da dukkanin masu bashi shawara. Ya Allah, dukkanin wanda zai ba mai daraja gwamnan shawara ta kirki, Allah ya taimake shi. Wanda zai ba shi mummunan shawara, Allah shi hana shi ya yi amfani da ita. Allah kuma shi tona ma dukkan wani mai ɗaukar ta'addanci da 'yan ta'adda asiri a jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu arziki mai yalwa dan alfarmar wannan wata da muke ciki mai albarka. Wannan shine sakona ga al'ummar jihar Zamfara.
Ana godiya masu sauran mu ko kuma ce masu kallon mu a gidan talabijin na Fara'a Talabijin. A tattaunawa kenan kuka ji mu ta musamman a tare da Honorable Bello Hussaini Magamin Diddi, jigo a jam'iyyar PDP a yankin Maradun, kuma na hannun damar mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal.
Mai faɗa a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Muna godiya sosai.
Ok, to ina muku godiya.